Magana dangane da harkar tsaro, jama'a. In ba ku manta ba, waccar Juma'ar ba ta jiya ba, mun zo mun yi fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Mun kira hukuma da kakkausar murya akan cewa lalle lalle su ɗauki mataki game da abin da ya shafi harkar tsaron nan. Tsaron nan ana siyasantar da shi. To akwai matsaloli guda biyu da suka taso. Matsala ta farko shine Malam Asadus Sunna ya fito ya yi wasu bayanai har ya bayyana kan cewa sun je sun zauna da Bello Turji akan maganar sulhu a daina kashe mutane. To na farko ina so ku sani, hatta meeting ɗin da aka yi na zuwa a zauna da Bello Turji da ni aka yi. Kuma hatta squad ɗin da aka shirya za su je su zauna da Bello Turji ina ciki. Na rantse da Allah ba wani abin da zan yi in dai ni ina nufin alheri ne in ji tsoron gaya maka kowaye kai wallahi. In ka ga dama ka fassara ni da kowanne irin fassara, ka jima baka fassara ni ba. Don haka da mu aka yi meeting aka tattauna yadda za a je a zauna da shi, a yi masa wa'azi, a ce masa ya ji tsoron Allah ya daina kashe bayan Allah. Don Allah jama'a, wannan laifi ne? Idan an gagara ya ƙasa kuma an gagara kawo ƙarshensa, yanzu don Allah ba za a nemo wata hanya da za a daƙile daga cutarwarsa ba? Shikenan haka za a zuba wa al'umma ido ana ta kashe bayan Allah? Yanzu Malam Musa da ya ce ya sako mutum 32, yanzu don Allah iya wannan 32 shin kashe su ne ya fi alheri ko kubuto da su ne ya fi alheri? Idan a iya sulhun nan da aka yi da shi iya waɗannan aka kubutar, gaba aka ci ko baya aka ci? Alheri aka yi waɗannan mutanen ko sharri aka yi musu? Taya mutane za su zo? Na rantse muku da Allah, daga fara tattauna mas'alar wannan tsaron da tattaunawar da muke zuwa muke yi a Kaduna a kanta, wallahi tallahi in nace muku an fitar da mutanen da sun fi mutum 2000, kar ku yi mamaki wallahi. Kar ku ɗauka iya waɗannan mutum 32 da Malam Asadu Suna ya faɗa su ne kaɗai waɗanda aka kubutar. Akwai an fitar da mutum 150. Akwai ranar da sako ɗaya aka sako mutum 250. Wannan alheri ne ko sharri? Kuma so kuke duk abin da muka je muka yi, ku kun san kan yadda ƙasar nan take da yadda Najeriya nan take. Yanzu da yin waɗannan zaman makin ya jima ba wanda ya san an yi, amma yadda aka taso da maganar tsaron nan ya sa Malam Musa ya ga ba makawa dole sai an fito an nuna effort da wasu suke yi akan wannan harkar, dan a san cewa duk da cewa akwai matsala kuma akwai masu yin ƙoƙari. Dan haka ya fito da maganar. Kuna ga yadda magana ta tashi a ƙasar nan akan maganganun da Malam Musa ya yi. Kuna gani jama'a, har da cikin malamai waɗanda suke abin nan suna zuwa suna caccakar wannan bawan Allah akan cewa dan me yasa zai ce shi waye ne da zai ce zai sulhu da 'yan ta'adda. Yau dama akan harkar ci gaban al'umma sai wane da wane? Ba Allah yana bada fatahi a hannun kowa ba? Duk wanda Allah ya ga damar kawo fatahi a hannunsa, kai ka isa ka hana Allah wannan aikin? To da haka Malam Musa yana iyakacin ƙoƙarinsa, kuma muna tare da shi, duniya ta sani. Muna tare da shi akan wannan yunkuri na sassauta yadda ake kashe bayin Allah. Idan har mu koma ga Allah ba mu kawo ƙarshen wannan matsalar ba, muna da ladan effort da muka yi ko ba mu da lada? Muna da lada. Kai da kake ta kwaroroto kake cewa an yi kaza an yi kaza, kai da kake yankin Zamfara da yankin abin nan Sokoto, wanne gudunmawa ka bawa al'ummar wajen kubutar da rayuwarsu? Bari in kama suna. Malam wane ne Asada? Murtala Asada. Kana tsakiya tsakanin Sokoto da ina da Zamfara. Don Allah muna so ka gaya mana a matsayinka na wanda babu gwamnati a hannunka, amma a matsayinka na malami wanda kake da'awa, wannan gudunmawa ka bayar wajen kubutar da rayukan ƴan uwanka da ake kama tsakanin Zamfara da Sokoto? Muna neman ka da wannan jawabin. Shi Malam Musa yayi nasa tare da taimakon wasu malamai, yana kubutar da wasu. Na rantse muku da Allah, akwai ranar da wani ɗan ta'adda ya kira Malam Musa a cikin silke na yaƙi. Zan sa Malam Musa zai turo min bidiyon, wallahi sai na yi filayin muku, kun gani da idonku. Yana cikin silke na yaƙi, yana cewa Malam Musa zai tafi ne wani ƙauye sai ya ƙarar da ƙauyen gaba ɗaya. A ƙauyen aƙalla akwai mutum sama da mutum 300 da wani abu. Malam Musa ya ce ka yi wa girman Allah, ka ji tsoron Allah, waɗannan mutanen ba su da laifin ɗaya balle na zaune da za ka je ka kashe su.
Ka ji tsoron Allah don Allah. Me za ka yi masa in ba ka ce masa ya ji tsoron Allah ba? Hukuma ce a hannunka ko bindigogi kake da su da za ka je ka far masa? Iya abin da za ka iya yi kenan. Malam Musa yawa mutumin nan magiya. Wallahi Malam Musa ya nuna min, ya ce gashi nan Malam Albani, daga wannan wa'azin da nasiha da ne masa, da kunne na nake je na cewa yaransa kowa ya ajiye bindiga ya since silke. Malam ya mana wa'azi, ba za mun fasa, ba za mu taɓa waɗannan mutanen ba. Kuma har rana mai kamata yau ƙauyen suna nan suna ta harkar rayuwarsu, babu wanda ya far musu. Wannan ci gaba ne ko ci baya? Munafukan banza, munafukan wofi kawai. Ba abin da kuke iya wa al'umma wajen ku kawo mata sauƙi sai waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu. Shin zuwa gurin Bello Turji kam, idan kai ba jarin yanzu ka ji ni da ni aka shirya za a je. Na rantse muku da Allah, wani aiki ne ya taso mana mu a ɓangaren mu. Malam Musa ya kira mu ya ce, kai Malam Albani da wane da wane da wane, ku tafi guri kaza, mu za mu tafi. Dalilin da yasa ni ban je gaban Bello Turji ba, wallahi da ni za a je, wallahi da ni za a je. Idan kai jarumi ne na gaske, ka fito mu je tare da kai. Ai anan nayi magana nace da Bello Turji zai dawo ya musulunta, zai koma kan hanya ta daidai, ya daina kashe mutane, ya ce ya tuba, musulunci ya yadda a karɓi tuban shi kuma a yafe masa. Nan wasu suka dinga masifa, dan me yasa za a ce haka? Nace to ayar Qur'ani ce, idan ka ƙaryata ta, ba ni ka ƙaryata ba, Allah ka ƙaryata. Na jawo ayar kuma anan. Waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzan Allah, suke yaƙar al'umma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suke yaɗa barna a doron ƙasa, suke kashe mutane. Allah ya ce idan an kama su an yuqattalu, a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim min khilafin, ko a sare kafar su ta dama da hannun dama a bisa saɓani, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a batar da su a doron ƙasa, a sa su a prison, life in prison. Allah ya ce wannan shine kiziyun, wato wannan shine kaskanci da wulakanci da za su samu a nan duniya. A lahira kuma Allah ya ce zan ɗanɗana musu mugunyar azaba. Sai Allah ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai waɗanda suka fito suka bayyana muku tubansu tun kafin ku kai ga kama su. Fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. Allah ya ce ku sani ni mai gafara ne, na yafe musu. Akan wannan muka gina hukuncin cewa yau da Turji zai ce ya bari, ya watsar da waɗannan abubuwan, wallahi musulunci ya yadda a yafe mar. Amma mutane suka ta bala'i anan. Muna nan akan bakanmu da mun kai baka kawo mana ayar da take nuna sabanin abin da muka tafi akai ba, balantana mu bi ka. Haka ne ko ba haka ba? Aya muka ja muka ce kuma mu akan ta muka yi hukunci, kai ka kawo taka. So magana ta gaskiya, mas'alar tsaro a ƙasar nan mas'ala ce wacce take da sarƙaƙiya. In ka ce zaka yanke mata hukunci, wallahi zaka yi kuskure. Duk da mun caccaki mutanen nan a juma'ar da ta wuce, kuma ba za mu daina caccaka ba sai an kawo ƙarshen wannan abun. Ai mu a gurinmu sabo da kaza bai hana yanka ta. Gaskiya ne, muna cikin wanda muke ba da shawarar yadda za a yi sulhu da wannan, muna ciki, muna ciki, kuma mu fahimtar mu kenan, saboda wasulhu khairun, sulhu alheri ne. Kuma in Allah ya yarda, tunda manufar mu shine kubutar da rayukan bayin Allah, da kubutar da dukiyoyinsu, da kubutar da abin da ya shafi mutuncinsu, na rantse da Allah, da izinin Allah, Allah zai ba mu nasara insha Allah ta'ala. Inda mummunar manufa muka sa a gaba, kamar yadda kai kake da mummunar manufa, ba abin da kake iya wa al'ummarka, sai dai idan wani ya zo yana wani ƙoƙari ka dinga an tayo masa bala'i, to da shikenan sai Allah ya jarrabe mu saboda ba mu da kyakkyawan niyya. Amma alhamdulillah, ba muna alfahari bane, ba kuma muna nuna mun fi kowa bane, amma wallahi muna da kyakkyawan niyya. Saboda haka Malam Musa, muna goyon bayan ka akan ƙoƙari wajen daƙile ta'addanci ta hanyar sulhu. Muna nan tunda abin da ba sulhun ba har yau bai kawo mana ƙarshen abin ba. To akalla idan sulhun zai sassautar a daina kashe mutane, mu shine abin da muke buƙata. Kuma kai in tambaye ka, shin da a kama mahaifiyarka da mahaifinka da ƴaƴanka da matanka a shiga da su jeji, sai a ce to shikenan gashi an zo da igwa-igwa za a shiga gaba ɗaya a kwandemin jejin gaba ɗaya da uwarka da ubanka a ciki, da kuma a ce a'a, An samu wata hanya da za a je a tattauna da mutanen nan su sako uwarka da ubanka. Ka zaɓi guda ɗaya in kai mutumin arziki ne. Tattaunawa tafi ko ba tattaunawa tafi ba? Ko saboda ba uwarka bace yanzu shine kace kar aje a tattauna da su? Ku yi haƙuri jama'a, abin ne akwai abin takaici. Mutum ya zo ya dinga maganganu bai san me yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa ba. Lokacin da muka je Mai Daro gurin su Kwalameri, wani ɗan ta'adda ne Kwalameri sunansa, gurin su Jan Bros. Kai in jarumi ne ka biyo ni na rantse da Allah akan mashin aka kwashe mu dukkan mu komanda. Wallahi mun yi tafiya ta fita kilomita 5 akan mashin. Gwajab gwajab gwajab. Muka shiga kan duwatsu, mutanen suka dinga fitowa min kulli fajjin amik wa hum min kulli hadabin yansiluna, ta ko ta ina gangarowa suke yi. Wallahi da makamansu a rataye. Muka zauna, muka miƙe, muka yi wa'azi, muka yi nasiha, wallahi wasu su har kuka suka yi. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa kuka ga yankin Kaduna, garin Mai Daro, ka je in ka san jihar Kaduna, ka san ina ne Mai Daro ai. Yanzu garin Kaduna ya zauna lafiya, inda sauran jihohin sun ba da haɗin kai, yanzu har yanzu maganar da ake fa, wannan ƙoƙarin da Malam Musa Asadu Sunna yake yi a ƙarƙashin wasu ɓangaren tsaro ne, da ofis ɗin shi mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, da ofis ɗin shi Shehu Buba wanda yake da harkar abin da ya shafi tsaro a majalisa, su fa suke taimakawa wajen aje a yi wannan abun don a samu sassauci. Haka fa muka shiga jejin nan malam, muka je muna yi wa mutanen nan wa'azi, kai kana nan kana kwance, sai in mun yi magana ka zage mu. Baka san ƙoƙarin da wasu suke yi sun hana idan su bacci dan kai ba. Kuma wannan abun idan da a ce abu ne wanda ya shafi gari, ni zan je in sa kaina a ciki? Saboda ba a gari na ba ne. Kuma alhamdulillah garinmu Allah ba shi tsaron da babu wannan fitinar. Amma saboda muna tsoron, na farko dai su dole a tausaya musu, na biyu kuma in mun bar abun wallahi har masallacin nan sai ya iso, Allah ya sauwaƙi. Wannan fa ta sa muke ƙoƙari mu je mu take wannan abun. Amma wasu na nan ba su da aiki sai an taya mutanen nan zagi. Saboda haka matsalar tsaron nan muna nan a cikin ta, za mu yi ƙoƙari mu kawo iya gudunmuwar mu. Ranar da muka tafi lahira sai ku zagi wanda suka saura, ba shikenan ba? In muka mutu sai ku zagi wanda suka saura. Tunda ai da mu da kai ba dawwama za mu yi ba, ko an kashe mu ko ba a kashe mu ba dai oho, dalle dai za mu mutu. Amma wallahi matuƙar muna karantar da abubuwan da muke karantarwa kuma mun yadda abin da muke karantarwa gaskiya ne, ba za mu zauna mu zuba ido ana cutar da bayin Allah ba. Iya ƙoƙarin mu za mu yi, in kai iya ƙoƙarin ka kenan kai zagi, to ka je kai ta yi. Mu ba iya nan za mu tsaya ba, za mu je za mu ba da shawara, za mu yi wa'azi, za mu yi nasiha, kuma za mu taka mu je har inda suke, wallahi mai musu wa'azi. Ranar da aka ce muku an harbe mu, magana ta kare ko ba ta kare ba? Shikenan kawai. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye, ba fata ake ba. Amma yana da kyau mutane su gane yayin da suke kwance akwai waɗanda suke aiki a kansu, kuma aiki na tsakani da Allah. Me Malam Musa ya muku? Har yanzu nan fa Malam Musa nan da ake magana a kansa, hatta su kansu gwamnatin wasu suna kyamar ma su ce shi ya kawo wannan ci gaban. Yanzu har yanzu gwamnatin Kaduna, Uba Sani, ka ji tsoron Allah, ka fito ka yi wa al'ummar ka bayani cewa Malam Musa Asadu Sunna da shi da sauran malaman da suke mara masa baya yana daga cikin wanda ya ba da gudunmawa mai tsoka wajen samun zaman lafiya a Kaduna. Wannan ma ba za ku yi mara ba. Shehu Buba, ka fito kai ma da bakinka, yau an sa Malam Musa a gaba, in banda zagin sa ba abin da ake yi. Ku fito fadar shugaban kasa ku goyi bayan Malam Musa akan gudunmawar da yake ba wa gwamnatinku, tare da waɗanda suke mara masa baya cikin malamai. Waɗannan abubuwan mun fi shekara guda da wani abu muna yin su, muna ɓoyewa saboda harkar tsaro a Najeriya dole sai kana da secret, dole sai kana rufewa, ba a so ka dinga bayyanawa saboda ta inda wasu makiya za su bullo maka ba a san ta ina ba ne. Amma mataki ya kai mataki da ku gwamnati da muke ba gudunmawa a gwamnatinku, a siyasar ku game da harkar tsaro, ku ji tsoron Allah, ku zo ku ba wa Malam Musa tare da malaman da suke tare da shi kariya akan cewa yana daga cikin wanda suke ƙoƙari wajen kawo tsaro, domin waɗannan da suke kwarmatan ba uwar da suka yi wa al'umma a Najeriya. Bal ma suna daga akwai kwanakin baya wani da ya saka wannan kwamitin a gaba ya dinga bala'i, sanda muka yi ta akan shi sannan ya ja bakin sa ya shiru. Kun san abin da ya faru ai, ba sai na maimaita ba. Wani ne daga cikin malamai ya tsani kwamitin nan na kawo sulhu, Ya tsani wannan abin da ake, ya dinga surutai, ya dinga maganganu. Sanda muka dira akan shi tukunna, muka yi masa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sannan ya ja baki ya shiru ya rabu da mu. To saboda haka muna nan, in dai harkar tsaro ce ba za mu batta ba, in ita ne ajalin mu Allah ya ji kanmu, amma wallahi ba za mu ja baki mai shiru ba. Saboda haka sulhu da 'yan ta'adda muna nan muna ta ƙoƙari a sulhunta su daina kashe mutane. In wannan mummunar manufa ce, ka je kai ta yaɗawa cewa muna kan mummunar manufa. Kuma a cikin sulhun nan mu mun san da suwa muke yi. Ba mu ce ai sulhu da 'yan Boko Haram ba, dan su ba a sulhu da su. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Ba mu ce ai sulhu da Lakurawa ba, dan ba a sulhu da su. Saboda abu ne nasu na aƙida. Duk abin da ya zama aƙida ne, siryawa da mutum akan sa yana da wahala. Za su iya maka ma shigo shigo ba zurfi cewa ka zo a yi sulhun, in kun je su buɗe muku wuta. Amma su waɗannan wani rigima ce ta ƙabilanci da rigima ta talauci da rigima ta jahilci da aka bar su ya sa wannan bala'in ya afko mana. Sai aka haɗu da makiya kuma suka haɗa kai da su suke cutar da al'umma. Har yanzu wannan karatun al'ummar mu bata gane shi ba. Don haka abu ne mai sauƙi kai magana da su su fahimce ka, don ba aƙida ba ce. Wani tunani ne kawai aka jefa musu, an cuce ku, an zalunce ku, an yi kaza, ku tashi ku rama. Ko kun san Bello Turjin nan a zaman da aka yi da shi ya ce daga cikin matsalar da suke ciki yanzu akwai 'yan aƙidar Lakurawa da Boko Haram suna zuwa har inda suke suna barbara tunaninsu cewa wannan abin da suke yaƙi ne akan duniya, su higo su yi na aljanna. Ku gaya min, idan da suka yi nasara a kansu suka shiga cikinsu, bala'i ya ƙara ninkuwa ko bai ninku ba? Mutane sun je suna sadaukar da rayuwarsu wajen kawo sauƙi, kuna nan kuna ta an saya musu masifa. Ranar da duk suka barbari tunaninsu suka amince da su, suka koma su ma jihadi ne suke yi akan cewa kowa arne ne, su kaɗai ne musulmi. Ka gaya min, zaman lafiya ya ƙare ko bai ƙare ba? Wallahi Bello Turji yayi bayani akan cewa ana zuwa ana barbara tunaninsu cewa su koma 'yan Boko Haram, su koma 'yan Lakurawa, su koma 'yan kaza, wannan yaƙin a banza suke yin sa, za su mutu su shiga wuta, don haka su zo nan, in sun mutu a nan aljanna su tafi. Idan ku ba ku je kuka yi musu nasiha, kuka yi musu wa'azi ba, kuka ja hankalinsu, kuka nuna musu cewa su ji tsoron Allah ba, to wasu wanda ba su da tunani irin naku za su je su ja su. Saboda haka malamai, ku ji tsoron Allah. In ka ga midiya tun shekaran jiya ake tsantawa Malam Musa nan bala'i akan me? In ƙarya yake kai za mu goyi bayan kai? Ka ga na yi kama da goyon bayan ƙarya? Saboda haka ƴan uwa, waɗannan su ne bayanai, ku yi haƙuri na tsawaita. Ran Juma'a kuma zan yi fashin kwai. Ba wai na tsaya iya haka ba, na rantse da Allah ban tsaya ba. Insha Allahu ta'ala za mu yi jawabi. Ba daidai ba ne. Mu ji tsoron Allah. Maslaha muke nema wa al'umma. Da wanne za mu ji? Da talauci ko da baƙin ciki ko da takaici ko da jahilci ko kuma da kashe mu da ake yi, rashin ruwa ko rashin ilimi ko rashin magani? Me muka samu a ƙasar? Me muke amfana da shi? Amma muna ƙoƙari ne mu ga cewa mun yi abin da Allah zai yarda da mu ranar da ba ma duniya. Wannan shine manufar mu. Kuma kai baka yi saka fasara ni ba, in abin da nake faɗa ƙarya nake yi, ai Allah ya sani. Kai zaka hukunta ni? Bayan Allah sun je suna wahalhalu na ƙoƙarin yadda kai shiga jeji gurin su Bello Turji lafiya ne? Ku musu addu'a mana inda gaske ne. Malam, wannan aiki da kuke yi, in dai da gaske kuke, Allah ya ba ku nasara. Ba za ka iya wannan ba? Ba za ka iya wannan ba? Allah ya sa mu dace. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu. Masifu da muke ciki da tashin hankali da muke ciki, subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen su. Waɗanda suke ba da gudunmawarsu game da matsalar wannan ƙasa don su ga cewa al'amura sun sassauto, muna addu'a Allah ya dafa musu. Waɗanda kuma suke ta rura wutar fitintunu a cikin al'umma, Allah ka gansu. In masu hirwa ne, Allah ka hirye su. In ba masu hirwa ba ne, Allah ka kama su bi akhdhi azizin muqtadir ya rabbal alamin.
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Dan haka waɗanda suke cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ku ji tsoron Allah. Shine kawai abin da za mu ce muku. In ka san baka cikin magana kuma baka san tushen ta ba, to ka ja bakin ka kai shiru kawai. Baka san me yake faruwa, baka sani ba. Mu za mu yi magana akan wannan matsalar, mu ne za mu yi magana akan ta. Ina faɗin wannan wallahi ba dan alfahari ba, sai dan saboda na san kai da kake ihu akan ta baka san ta ba, baka san me ke faruwa ba. Dan haka ba ruwanka a cikin wannan magana. Ka bar mu, in bala'i ne muka jangwalo wa kanmu, wannan kanmu zai kare, ba ruwanka. In kuma muna yi ne dan neman yardar Allah da sassautawa al'ummar mu, Allah shi zai mana hukunci ai. Saboda haka ba ruwanka a cikin wannan magana. In kuma kace zaka ci gaba da tsoma baki, na rantsi da Allah za mu yi maganin ka. Wannan kawai shine. Sannan rigimar mu ta cikin garin Gombe rigimar mu ce, saboda na ga wasu suna ta maganganu, ba ma 'yan jihar ba ne, ba su san me yake faruwa da jihar ba, suna ta surutan banza da wofi. Ka je kai gajina na jihar ka, ko ba ka da jiha ne kai? Mafi yawancin waɗanda suke ta wannan surutan ba ma 'yan jihar Gombe ba ne. An ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Za mu gamu da kai a gaban Allah da kace na ce ka ce da wane nake, za mu gamu da kai ai. Wanda ya tsargu da shi nake, shine kawai. In ka tsargu din, to kai da kai, kai da ka tsargun da kai nake. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.